Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sarauta Biyu. Wanda marubuciya Jamila Lawan ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda damuwa ta ɗaya maganar da sarki ya gaya mini cewar ba zai bar ni na shiga jami'a ba saboda auren Badiru da na tsana fiye da rayuwata. Shiru tai tana kallon ta, zuwa can ta nisa ta ce, kowace mace za ta yi alfahari da auren namiji kamar Badiru. Ke ce mace mafi sa'a a cikin yankinmu da ya ce yana so. Kuma rabin burinmu ya cika tunda duk cikin matan yankinmu babu wacce ta yi sakandare sai mu. Miƙewa ta yi fu kamar kububuwa ta fice daga ɗakin ba tare da ta ce mata komai ba, saboda takaicin soki burutsun da take furtawa. Da misalin ƙarfe 1 na safiyar ranar da suka kammala jarabawa, Malam yana zaune a tsakar ɗakin shi yana cikin kogin tunanin inda zai kai ta kafin ya sanar da iyayen shi labarinta. Kayan da ya haɗa nashi ya kalla, sai kuma ya fara jin kewar makarantar, don ya zama dole ya nesa da duk inda za a samu labarin shi kafin komai ya natsa. Kamar an ce masa ya leƙa ta tagar ɗakinsa, idanunsa suka hango masa mahaifin shi da zugarsa. Ta faru ta ƙare. Ya furta hakan cikin tsananin firgici da ruɗani, ya koma ya zauna jaɓar. Tamkar wani kayan wanki. Da gaske ga su can sun zo tafiya da mu. Zugama ta furta mata da take zaune ta zabga uban tagumi. Tunanin hanyar da za ta fita gudu ba tare da ta gane ba. Jin hakan ya saka ta wuntsulawa daga kan gadon da take. Wayyo, na shiga uku. Ta furta hakan cikin tsananin firgita da razana, sai dai bata ji abin da ta faɗa ba. Sakamakon rugawa da gudu da ta tana murnar zuwansu. Ba tare da bata lokaci ba sarki Jale Jali ya sa dogarai suka fara fito da kayansu. Yana tsaye Nana Khadija ta fito tamkar wata ƙwai ya fashewa a ciki, ta isa gare su. Sarki ya ƙura mata ido yana son karantar yanayin da take ciki, da sauri ta ƙaƙalo murmushin da iyakar leɓe ta ce, barka da zuwa. Tare da yi mishi gaisuwa, ba tare da ya amsa ba yake kallon ta, sai dai bai ce mata komai ba, ya kama hannunta ya riƙe. Hawayen da suke ƙoƙarin fitowa a kurmin idanunta suka zubo. Lafiya? Me ya same ki? Ya furta hakan cikin tsananin kulawa. Babu komai. Ina farin cikin zan ga 'yan uwana bayan tsawon lokacin da na ɗauka. Sai kawai ya shiga shafa bayanta cikin rarrashi. Cikin satar kallo take kallon inda ɗakin malam yake, tana jin wani irin tashin hankali matuƙa. Da gaske ba za mu yi aure ba? Yau za mu rabu da shi? Burina ba zai cika ba? Yanzu shi kenan zan bar addinin da na gane shi ne gaskiya? Sai kawai ta rushe da kukan da take ƙoƙarin ɓoyewa. Wanda hakan ya sa Zugama ta ƙara tabbatar da tabbas akwai lauje cikin naɗi. Ta shiga cikin tsananin tashin hankali domin duk yadda ta so ta samu keɓewa da shi abin ya ci tura. Ta ringa kallon sashinsa yayin da wasu irin zafafan hawaye suke ƙoƙarin sauka a kan kuncinsa. Hannunta yana sarƙe da na sarki, sam ya ƙi barinta ta jirga ko nan da can. Kayansu dai ya saka an fito da su. Zuwa can dabara ta faɗo mata, ta kalle shi da sauri ta ce, bari na ɗauko layar da nake ɗaurawa a damtsen hannuna. Na manta da ita jiya da na yi wanka. Sai ya saki hannunta cikin ɓacin rai, saboda shashanci kika cire ba tare da kin san abin da zai iya faruwa ba ko? Na lura duk kin canza, wanda ashe hakan na da nasaba da cire layar da kike yi. Maza ki wuce ki ɗauko ta. Sai ta ruga da sauri har tana tuntuɓe yayin da jikinta yake ɓari. Takarda ta samu ta rubuta kwatancen garinsu ta ɓoye a cikin rigarta. Tana tunanin yadda za ta ba wa malam saboda tana bin sashin za su ganta. Tana cikin wannan tunanin sai ga wata yarinya 'yar aji biyu da sauri ta ya fito ta da hannunta. Ungo wannan, maza ki kai wa Malam Yarima. Ta faɗa mata cikin raɗa. Yarinyar ta kalle ta, ta kuma kalli takardar, sai ta juya ta nufi sashinsa ba tare da ta ce mata uffam ba. Wasu irin zafafan hawaye suka ƙara wanke mata fuska, ta maza ta share da sauri ta nufi inda suke. Hankalinta ya yi matuƙar tashi, bata san lokacin da ta saki kuka ba lokacin da suka bar harabar makarantar. Da gaske mun rabu har abada da shi? Ta furta a cikin ranta. Ya saki labulen da yake riƙe da shi ganin sun fice daga harabar makarantar. Ajiyar zuciya ya sauke tare da komawa ya zauna. Tunani barkatai a zuciyarsa, sai a lokacin ya ji sallamar da ake mishi a bakin ƙofa.
Da sauri ya buɗe ƙofar, a tunaninsa ita ce ta dawo. "Ga shi, in ji Senior Wasin, ta ce a baka." Yarinyar ta faɗi tare da miƙa mishi wasiƙar ta wuce. Riƙe wasiƙar ya yi. Kusan awa 2 ya kasa buɗewa domin bai ga amfanin buɗewa ba, duba ga komai a kan idanunsa suka faru. Kusan rabin awa ya ɗauka yana karanta wasiƙar jaki, daga bisani ya miƙe tare da kwashe kayansa ya saka a cikin mota domin baƙiƙƙirin makarantar ta yi masa. Har ya kwashe komai zai fice sai idanunsa suka hango masa wasiƙar da ta rubuto masa. Dunƙule wasiƙar ya zai jefar, fasawa ya tare da sakawa a gaban aljihun rigarsa. Gabaki ɗaya ji yake duniya ta yi mishi baƙi. Bai ƙara sanin cewar yana ƙaunarta ba sai yanzu da ya tabbatar in babu ita ba zai iya rayuwa ba. Yana tuƙi zuciyarsa na mishi suya. A lokacin da ya isa gida babu wanda ya yi mamakin zuwan shi domin in har zai zo baya sanarwa. Yana zaune a ɗakin Anty Barira ya kwanta a kan doguwar kujera idanun shi a rintse. Wani irin tafasa zuciyarsa take yi tamkar ana hura masa wuta. Allah ya gani na fara gajiya da halinka. Haba don Allah, a ce a koda yaushe mutum sai dai a gan shi tsilim tamkar an jefo shi daga sama babu sanarwa. Ta faɗa cikin yanayi na ƙorafi. Shiru ya ba tare da ya ce mata komai ba, ajiyar zuciya ya mai ƙarfi a karo na biyu. Lafiya? Me ya faru? Ta jefo masa tarin tambayoyi. Ga mamakinta sai wasu hawaye suka gangaro masa a kuncinsa, wanda hakan ya yi matuƙar tsorata ta saboda tunda take bata taɓa ganin abin da ya saka shi hawaye ba. Lallai lamarin da yake faruwa lamari ne mai girma tunda har ya saka yaro na zubar hawaye. Lamari ne na soyayya ko ɗana? Ta tambaye shi cikin ƙosawa da son ƙarin bayani. Me yasa kika faɗi haka? Maimakon ya amsa mata sai ya jefo mata nasa tambayar cikin murya mai rauni. Saboda ita ce take saka 'yan maza kuka da karayar zuciya. Ba na mantawa ko da kakarka ta rasu ban ga kayan hawaye ba duk da tarin ƙaunar da kake mata. Sai ya maida kansa ya kwanta saɓanin da da idanunsa suke kallonta. Matsalar so ne mai cike da sarƙaƙiya domin na samu matar da nake so. Lamarin ya matuƙar gigita zuciyarta, zaro idanunta ta yi cikin jimamin lamarin, yayin da tausayin Gimbiya Liyan ya cika mata zuciya. Duba ga yadda ta mutu a kansa ko jiya sai da ta yi mata kuka a kansa. Wace ce? 'Yar gidan waye? Sannan wace sarauta suke da shi? Ta tambaye sa cikin sauri tana jinjina lamarin. Akwai matsala sosai antina. Ban san ta inda zan fara miki bayani ba amma na san ke kaɗai ce za ki saurare ni kuma ki bani shawara. Take ya sanar mata da duk abin da ke faruwa. Anya kana cikin hayyacinka kuwa? Ka san me kake faɗa? Ta tambaye shi cikin tsananin firgici domin gani take kamar ya zare. Rintse idanunsa ya yi yayin da maganar da ta yi cikin hargagi ya harba masa ciwon kai. Sai ya yi shiru ba tare da ya ce mata komai ba. Hakan ya saka ta tuna da ƙa'idarsa ta koma ta zauna tare da sassauta murya. Anya ka yi tunani kuwa? Saboda akwai matsala sosai. Ka san yadda lamarin gidan nan yake cike da tsegumi da gulmace-gulmace. Ba ƙaramin hargitsi aka yi ba kafin a tsaida maka matar da za ka aura a cikin 'yan matan gidan. Yanzu kuma sai ka fito da wani zance? Ka san hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. Gara in bacci kake yi ka farka daga mafarkinka. Ya yi shiru kamar ba zai yi magana ba sai kuma ya tashi ya zauna tare da fuskantar ta. Ban gaya mata cewar tubabbiya ba ce. Da halin da ake ciki shine ta razana haka? Ya faɗa a cikin zuciyarsa, don haka sai ya kama bakinsa ya ƙulle tare da miƙewa. Ina son ta domin ita ce matar da zan iya zama da ita a matsayin matar aurena. Da zarar na gama da matsalar da nake ciki zan gabatar da ita ga iyayena. Ya fice daga falon ba tare da ya ƙara furta komai ba, bai kuma kalli tarin abincin da ta haɗa mishi ba. Bakinta a buɗe har ya fice ta raka shi da idanu ba tare da ta rufe bakin ba. Zuciyarta cike da tsoro domin ta san akwai tashin hankali matuƙar ya furta hakan. Ba za a ji mutuwar sarki a bakina ba. Faɗan da babu ruwanka daɗin kallo ne da shi. Amma na san cewa akwai ƙura domin Mami za ta iya yin komai ganin 'yarta ta auri Yarima. Ta faɗa a fili tare da miƙewa zuwa cikin ɗakinta tana jimamin lamarin. Daga sashen da ya wuce fada yana zaune a gefen mahaifinsa har zuwa lokacin sallar Magrib. Bayan sun yi sallah ya ƙara komawa fada domin bin umarnin mahaifinsa. Yana zaune mahaifinsa ya kalle shi ya ce, game da aurenku, ka san mun tsaida lokaci ko?
Ɗago idanunsa ya yi yayin da gabansa ya ba da sauti mai ƙarfi. A ƙara mini lokaci domin ban rufe mani baki. Domin kalamanka sam ba za su yi tasiri ba. Ya katse shi a hasale yana faɗin haka, sannan ya ɗaura da cewar, tsawon yaushe za ka daina wasa da hankalinmu? Ka mai da mu kamar wasu sa'anninka? Ka sani lokaci baya jiran ɗan adam, tun yaushe muka yi maka magana amma sai wasa kake yi da lokacinmu. Don haka na gama magana, Liyan tana zana jarabawarta na ƙarshe. Na tsaida lokacin bikin, da zarar ta dawo za a yi bikinku. Sai ka shirya domin babu gudu ba ja da baya. Sarki ya ce da shi cikin hasala da murya mai sauti. Ya buɗe baki da nufin ya sanar masa da zancen Nana Khadija saboda ya riga da ya shirya komai zai faru. Amma sai sarki ya ɗaga masa hannu cikin ɗaurewar fuska ya ce, na riga na gama magana, don haka ba za ka tashi ka wuce. Maza ka tashi ka wuce kuma babu ja da baya saboda na lura kamar ka mai da mu sa'anninka. Ya miƙe tamkar mara lafiya yana haɗa hanya ya fice yayin da sarki ya raka shi da harara yana faɗin, kuma ka shirya zuwa Sudan da zarar ta kammala jarabawarka. Da zarar ta kammala jarabawarta za mu je, sai ka koma ɗauko ta. Kansa ya kaɗa sannan ya ƙarashe ficewa daga fada yana jin ɓacin rai mai tsananin gaske. Kai tsaye ɗakinsa ya shige tare da faɗawa kan gado. Gabaki ɗaya yake jin duniyar ta yi masa baƙi, tana juya masa. Nana Khadija ce take kamar ta ɗaura hannu a ka ta yi ta zunduma ihu saboda tsananin tashin hankalin da take ciki. Duk hirar da suke yi ta gaza furta ko da kalma ɗaya ce domin hankalinta a tashe yake na rabuwa da masoyinta. Sarki ya kalle ta ba tare da ya ce mata komai ba, ya maida hankalin shi akan hanya. Zuciyar shi ta fara zargin tabbas akwai abin da ke damunta domin tun ranar da ya kawo musu ziyara ya ga yanayinta ya canza saboda sam ba ta yi murnar zuwan shi ba. Sai dai bai yi mata magana ba, ya ci gaba da kallon hanya. Lafiya Wasin? Gabaki ɗaya kin canza. Ko ba kya son barin garin ne? Waziri ya tambaye ta yana kallon fuskarta. Da sauri ta girgiza kanta. Tare da ƙwaƙulo murmushi ta ce, ba komai, kaina ne yake min ciwo. Ta faɗa tare da dafe kanta. Zugama ta watsa mata kallo amma bata ce komai ba. Ko da suka isa gida cike yake da murna, ana ta shagalin dawowarsu. Da gudu ta ruga tare da rungume mahaifiyarta saboda ta yi kewarta sosai. Sai suka rungume juna, haka suka ringa shagalin dawowarsu har zuwa faɗuwar rana. Hankalinta ya tashi matuƙa ganin wunin ranar ba ta yi sallah ba sakamakon mutanen da suke zagaye da ita, domin bayi ne kawai in za ta shiga ba za a bi ta. Bayi ne kawai in za ta shiga ba za a bi ta ba. Sai cikin tsakar dare da misalin ƙarfe 1 saura ta samu ta yi alwala tare da rama sallolin da ake binta. Kuka sosai take yi tare da yin istighfari saboda sallolin da aka bi ta. Ya zama dole na gudu daga garin nan ko da a ce malam ba zai zo ya tafi da ni ba, domin matuƙar ina cikin garin nan ba zan iya aiwatar da ibaduna ba. Ta furta hakan tana share hawaye. Wani irin kewar malam ya dabaibaye mata zuciya. Ta rungume filo tana tunanin shi. A haka take rayuwa tunda suka dawo, yin sallah ya zamar mata abu mai wahalar gaske, wanda hakan ya matuƙar takura ta. Yayin da ta fara shirin guduwa ta nemi inda malam yake. Sarki yana lura da halin da take ciki, ya san dole akwai abin da take ɓoye masa. Ganin yadda ta canza, ko hira ba ta son yi. Kuma tun ranar da ta dawo ba ta taɓa gigin zuwa gurin abin bauta ba. Hakan ya saka ya fara tunani akwai abin da take ɓoye masa. Ko da ya kira Zugama ya tambaye ta, hankalinta ya tashi matuƙa. Har ji ta yi wani gudawa yana son zubo mata. Gaskiya babu abin da ke faruwa. Ina gani damuwarta yana da nasaba da hana mu shiga jami'a da aka yi. Amma babu abin da ya faru ko mun karya sharuɗan. Amma babu abin da ya faru ko mun karya sharuɗan da ka gindaya mana. Ta ce tana zare ido domin ta san ƙarya ta faɗa saboda ta fahimci ta soyayya suke yi da malam. Wanda hakan ya ɗaga hankalinta, take fatan a ce an yi musu aure ba tare da wata ɓaraka ta samu ba. Don haka ta sharo ƙarya. Sarki Jali Jali ya sallame ta, da sauri ta miƙe ta fice. Zaune a ɗakin mahaifiyarta ta zabga tagumi, mahaifiyarta take mata magana kusan sau uku. Amma bata ji ba har sai da ta dafa kafaɗarta sannan ta yi birgigit ta waigo tana kallon ta. Lafiya? Ta ce mata cikin tuhuma. Ajiyar zuciya ta yi, ta yi ƙasa da kanta ba tare da ta amsa mata tambayar da ta yi mata ba. Zama ta yi a gefenta ta ce, na san akan hana ki karatun da mahaifinki ya yi ne da kuma auren da zai yi miki ne.
Amma ya kamata ki gode masa da ya bar ki har kika yi sakandare. Kuma ni a tunanina godiya za ki da samun miji kamar Badiru. Shiru ta yi yayin da hawaye suka fara turereniya a kuncinta. Sai ta rungume mahaifiyarta tana gamsheƙar kuka. Ranar wata Laraba tana zaune a cikin ɗaki so take ta yi sallah, sai dai hakan ya gagare ta sakamakon mutanen da suke ta shigowa gidan. Ganin har ƙarfe 6 ba ta yi sallah ko ɗaya ba ya saka ta sulale zuwa rafi. Ta yi alwala tare da rakuɓewa a jikin wata bukka ta tada sallah.
Wayyo, na shiga uku! Me zan gani Wasin? Irin abin da musulmai suke yi na ga kina yi? Ke ma kin musulunta ne?
Zugamu da take biye da ita a ɓoye domin ganin abin da ke damunta. Da fari ta yi matuƙar tsorata da ta fara muzurai tana rantsuwa. Amma da ta tuna ranar wanka ba a ɓoyen cibi, sai kawai ta zauna cikin dakakkiyar murya ta ce, "Tabbas ba ƙarya ba ne abin da idanunki suka gani. Sallah nake yi domin na daɗe da karɓar addinin Musulunci bayan na gane gaskiya." To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.